Ubandoma. Sakkwato in an ka ce gidan Ubandoma, gidan mi kenan? Gidan ilimi. Mallam Ubandoma bai zan ma komi ba illa watsa ilimi. Duk Allah ya tara ilimin Sakkwato ya kai shi gidan Ubandoma. To daga cikin muƙarraba Aminu Waziri akwai Mallam, shi ba ma ɗan Galadima, shi an Mallam Ubandoma yau. Shi Ubandoma, mi an ka san ma Ubandoma? Ilimin addini. To Mallam Ubandoma, yaya an kai zamanin mulkin ku addini ya galabaita, ya an kai? Sarautar Ubandoma tsakaninku da Allah sarautar siyasa ce? Sarautar menene? Sarautar addini. Don haka Mallam Ubandoma, ga abubuwa sun koma baya, ba ruwanku da addini, ba ruwanku da masu addini, ya an kai? Mallam Ubandoma, yaya an kai? Yaya an kai ba ku tunatar da gwamna abubuwan da ya kamata ku tunatar da shi? Kun yi ba abin da ya dame ku illa kawunanku. Yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulul an'am, ba abin da ya dame su illa kawunansu. Wanda dukkan mutuwa ya daɗe bai mutu ba. To kun ji, to yanzu don Allah gwamnati da su Mallam Ubandoma, kana tsammanin sai addini an zo mai roƙo? Gwamnati da su Mallam Ubandoma. Amma gashi abu ya lalace, an ce gara kowa da ku, komi ba ku yi ba. To, ko haka mun ka tsaya ai ko? Suna da yawa, amma ko biyun ga mun ka tsaya yanzu waɗannan sun kai mataimaka ko ba su kai ba? Don Allah ya kamata a ce addini ya shiga halin da yake cikin tare da waɗanga cikin gwamnati. Kama ga sunan. Yanzu ku diba sarkin mallaman Sakkwato, Mallam Yahaya na Mallam Ɓoye, wanne gida yake? Gidan Ubandoma. To ɗan uwa ne shi a sakataren gwamnati, yana cikin right hand man na gwamna. To kwanaki da sarkin musulmi ya naɗa Mallam Yahaya matsayin sarkin malaman Sakkwato, sai an ka shirya mai buki. Nan Sultan Maccido an kai shi, gwamna ya zo. To an ka shirya mai walima. Duk dai guda ce buki. Walima ga aure ake walima, wannan buki ake kira nai. Sai an ka shirya mai buki, gwamna ya zo, kuma ya yi jawabi. Kun saurari jawabin gwamna? Bayan ya gama yabon shi Mallam Yahaya na Mallam Ɓoye sarkin mallamai, ya ce sarautar ta yi, ya ce kuma ya yi ma shi sarkin mallaman da an ka naɗa, Mallam Yahaya, ya yi mai ciyaman na Arabic and Islamic Education Board. Ya cancanta ko bai cancanta ba? Yau kusan wata, magana wata 8 aka yi. Takarda ko ta burodi ba a bashi ba har yau, balle ya fara aikin. Yanzu in za a rubuta takardar nan, wane ofis ya kamata a rubuta takardar nan? Ofishin Ubandoma. To daidai da ɗan uwanka ka tuna ma gwamna ɗai, shi ka san abubuwa sun yi mai yawa. Allah ya isa ta ishe shi. An zalunci 'yan siyasa suna nan suna Allah ya isa musu, kuma Allah isa zai yi. An zalunci 'yan kasuwa suna nan suna Allah ya isa, kuma Allah isa zai yi. An zalunci ma'aikatan gwamnati suna nan suna Allah ya isa, kuma Allah isa zai yi. An zalunci masu addini suna nan suna Allah ya isa, kusan kowa an zalunta. Don haka ya rikice, shi yasa kaga cikin rikici yake. To ku da adda yar dama dama sai ka ce ranka ya ɗaya alƙawarin da kawa sarkin mallamai, ya buɗe baki faɗi haka ya gagare shi. To me amfanin zama nai? Sama dai bai amfani ba. Yau wata 8 da gwamna yawa sarkin mallamai wannan alƙawari, ku zo ku bincika takarda ko ta burodi wagga gashi mallam alƙawarin da gwamna ya ba. Shikenan an shashaci wannan magana. Wata 8. Sai yaushe? Sai an gama tinuwa ta biyu an shiga ta uku. To mi aka jira yanzu? Yanzu 'yan kwanaki kaɗan kamfen za a fara yi. Eh? To kaga abin da ya kamata ranka ya ɗaya, Your Excellency, alƙawarin da ka wasa, Ubando, a ta a rubuta, to a ta a rubuta, shi zai rubuta aka yi mai. To don me yaka haka nan? Su iyakarsu kansu ɗaya sun ka sani. To zaman ku da gwamna bai yi amfani ba sam. Zaman ku da gwamna, kun cuci gwamna, kun cuci al'ummar Sakkwato. Da ku da irin ku duka. Akwai wannan nan Zanzaro sarkin aiki. Duk inda kaga an tara buloluwa na gina shi ne. Zanzaro sarkin aiki. Shi ke na iyaka ta gine-gine, amma sun kasa gina masallaci. Kuma ya sani shi shaida ne zamanin waccan gwamnati. Duk inda za a gina masallacin Juma'a shi aka baya gina. Ya san adadin masallatai da ya gina da makarantun na Islamiyya. Amma yanzu ku tambayan muna shi zamanin wagga masallaci nawa ya gina? Ko guda. Don Allah babu haƙƙin ya ce, Your Excellency, gine-ginen nawa ba su ɗaya aka yi ba, ana masallaci, ana makarantun na Islamiyya. Haka mun ka saba zamanin waccan gwamnati. To don me yaka cewa haka nan? Kaga waɗannan